To, wannan bidiyo da za ku kalla shi kuma akasin wanda ya gabata ne. Wanda ya gabata yana magana kan amfanin shan rake ga ɗa namiji. Haka ne? Wannan shi kuma abin da yake koyar da mu shine sanin amfanonin shan rake ga ɗiya mace, da kuma ɗiya mace mai juna biyu. To, fa'ida ta farko, abin da suke cewa masana masu bincike, masu tahqiqi, masu tadqiqi, me suke cewa? Yuslihul jilda jayyidan. Shan rake yana gyara fata da kyau da kyau. Fata ta yi tas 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 tas, ta yi santsi, ta yi sili sili, ta yi kyalli, ta yi walwali. Kaga fata ta yi lukui lukui. Rake ba shine yuslihul jilda jayyidan. Fa'idar rake ta biyu ta gaba shine yu'inul qasabu sukkar lina al-gha'it lil hummal li'annahunna ya'tari ilayhinna su'ubatul gha'it kathiran. Abinda malam yake cewa a nan, shan kara rake yana sa mace mai juna biyu ta dinga yin bayan gida ba haya mai taushi, ba mai tauri ba. Abinda yake cewa al'adar mataye ne masu juna biyu, in za su yi bayan gida sai ya dinga ɗaure musu, yana wahaltar da su. To, shan rake akai akai yana lausasa musu ainihin tsaurin nan nasu insha Allah. Kaga kau shan rake ai yayi amfani. Haka ne? Sannan wa yazidu lahunna alquwa, yana ƙara musu ƙarfin jiki. Galibi idan aka ce cikin ya ɗan girma, sai ka ga ɗan aiki kaɗan ba a jin ƙwari, ba kuzari. To, yana ƙara ma ƙashi ƙarfi, a dinga yin abu da hamasa. Sannan wa yazidu sihhatal walad alladhi kana fi rahimil mar'a. Shan kara rake yana ƙara ainihin lafiyar ɗanta da Allah subhanahu wata'ala ya halitta mata shi a cikin cikinta. To, zai dinga ƙara samun lafiya da sukuni da walwala a cikin mahaifata. Shine ma'anar wa yazidu sihhatal waladi fi rahimil mar'a. Sannan fa'ida ta gaba, wa yazidu lahunna quwwatal azm. Shan kara rake yana ƙara wa mace, musamman mai juna biyu, ƙarfin ƙashi. Ƙashinta zai ƙara ƙwari ƙwarai da gaske. Abu mai nauyi za ta iya ɗaga shi saboda ƙashinta mai ƙwari ne. Yawwa, kuma za ta iya buge matar da ta fi ta girman jiki da tsawo da komai. Matuƙar me ita ba ta yawan amfani da kara rake, jikinta zai ƙara lafiya. Yawwa, za ka raina ta a ido ko da ƴar figirce, amma fa akwai fawa, ƙashin nan tsau-tsau yake a dalilin kulawa da sha'anin shan kara rake. Sannan suka ce me? Wa yazidu lahunna quwwatal basar, yana ƙara wa mata masu juna biyu, yana ƙara musu ƙarfi. Kuma wannan koda ba matan ba ma fa, yawwa, dan dai ana magana ne kan sha'anin mata, shi yasa ake cewa mata, amma har ga namiji. Wa yazidu lahunna quwwatal basar, shan kara rake yana ƙara musu ƙarfin gani, ido zai dinga gani da kyau da kyau. Ba an dinga haka ana masho-masho ba, me nake gani nan? Ana wani haka haka. A'a, kawai da an yi haka an gane waye ya taho, an gane wace ce waccan, an gane me ke can aje, idan kar yake. Wannan kenan. Sannan wa yuqawwi, na yi tsallake. Sannan shi shan kara rake yusabbibu bur aljurhi sari'an, yana haifar da warakar ciwo, rauni, miki da gaggawa. Kaga mu da akasi ake bamu, sai a ce shan rake yana rura ciwo ko? To lallai kan masana dai na haƙiƙa, a ilmanci abin da suka tabbatar kenan, shan kara rake yana haifar da saurin waraka ga mahallin da ciwo yake. Wannan kenan. Sannan shan kara rake hallau Yana haifar da wa yurithu shurbul qasab khurujal waladi na'ima. Shan kara rake ga mace mai juna biyu, hakan zai haifar mata da samun fitowar ɗa daga mahaifarta zuwa waje, zuwa duniya, ya fito na'iman da gwaɓi, ɗan lukui-lukui haka mai ban sha'awa. Ba zai fito a tsoki a matsa ba, ya lale ya lale kamar ɗan zare, ba zai wannan ba insha Allah. Wannan kenan. Sannan shan kara rake a wayamna'u an-nisa'a haraman ajilan, yana hana mata tsufa magaggauci. Dandanan ka ga mace ta rakwakwaɓe, da ka ganta kaga kawai ta koma wata abin tausayi. Yawwa, a ce ita za ka aura sai ka kai, za ka iya samun wadda ta fi ta shekaru 1.5 ko kusan 2. In ta fi ta lafiyar fata saboda kulawa da rake da lafiyar da ta fi ta, sai ka fi son aurenta. Tsufa ya buge ta lokaci ɗaya. To ga kara rake nan ki using da shi, Allah zai taimaka miki kullum jikinki a ɗaɗɗaure dumurmur irin na 'yan yara matasa 'yan mata kenan. Wannan kenan. Sannan wa yamna'u mun yi shi, wa yazidul mar'ata an ni'ma, yana ƙara wa mace ni'ima kara rake. In tana shan shi to tabbas za ta ƙara ainihin ni'ima. Shine ma'anar wa yazidu laha an ni'ma. Kara rake yana ƙara wa mace ni'ima. In aka ce ƙarin ni'ima, mata sun san ko me kenan. Sannan sai me? Wa yusni lahal asnan, yana ƙara haska mata haƙora, si karkar, si fari haka gwanin ban sha'awa. Haka ne? Sannan wa yurithu quwwatan latha, yana haifar da ƙarfin dasashi. Dasashi ba za ka ga yana yawan jini akai-akai ba, tsautsau zai matse ƙarfi. Wannan kenan. Sannan yana kawar da ma ciwon shawara. Shi shan kara rake, shawara tana tafiya daga jikin ɗiya mace. Saboda su da yawa in aka ce an samu juna biyun nan sai lalaci, sai lukuni, yawa kullum bacci, sai san a zauna a huta. Shawara tana raina matar da ke da juna biyu. To in tana yawan amfani da rake lokaci lokaci, time to time, insha Allah tabaraka wa ta'ala wannan lalura ta shawara za ta ƙaura daga jikinta, za ta samu zaman lafiya. Sannan wa yudhibu laha ta'ama fawra, yana narkan mata da abinci da sauri. Da ta ci abinci maza ya narke ya bi jikinta, ba zai zauna a ciki jigin ba, ta ta fama da shi. Eh, aga kaurake yayi amfani. To wannan shine ƙarshen fawaid na rake ko shan kara rake ga ɗiya mace. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi awwalan wa akhiran. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin ku ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora a gare ku da zarar mun dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.